Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin na Hakimai na uku, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Kafuro inda ya gama cin abinci. Gama cin abincin ke da wuya sai riƙa ji dan motsi motsa a wajen da yake zaune. Jin haka sai dan saurara ya ga menene yake wannan motsin, wanda sakamakon haka ya fahimci cewa ya tafi mutane ce suke gabatuwa zuwa inda yake. Ko da ya fahimci haka sai tsoro ya kama shi, ya riƙa rayawa zuciyarsa. To duk yadda aka yi, ma'abota wannan gidan ne suka shigo. To ai ko yanzu idan har suka zo suka riske ni, babu makawa sai mun yi tsiya da su. Domin ku na shigo musu gidansu, har na shiga daga ɗakunan su, kuma na ci daga abincinsu ba tare da izinin su ba. A wannan lokaci Kafuru sai ya maza ya shige bayan wata kanta, wadda a kanta aka ajiye wasu taswiru na ado da kawar ɗaki, ya ɓuya a bayan wannan kanta. Ya samu kuma wata 'yar kafa yana leƙen hanya ya ga waye zai shigo wannan ɗaki. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Jim kaɗan bayan da Kafuru ya ɓuya a bayan kantan nan, sai ga wasu 'yan mata su bakwai sun shigo cikin ɗakin. Ko da ganin wannan shigowa ta su, Kafuru ya dube su ya ga 'yan mata ne irin matan su na Hindu. Amma kuma sai ga tun da yake a rayuwarsa bai taɓa gani ko jin labarin kyawawan mata irinsu ba. Ya gansu shida daga cikinsu suna sanye da tufafi iri ɗaya wanda aka yi shi da alharini fari, aka yi rigunan cin baki da dinari ja, ga fuskokinsu suna sheƙi kai ka ce wani wata ne a ranar daren 12. Kafuru ya duba zuwa ɗaya daga cikin 'yan matan nan wanda ya ta kaɗe tufafinta ya sha bamban da na sauran, domin ko ita tana sanye da tufafi wanda aka yi sana'arsa da jan alharini, kuma aka yi masa ado da ratsin fari, haka kuma an ƙawata ɗinkin da jan dinare game da tsarmi da kwandagen lu'ulu'i. Haka kuma bayan wannan riga da take jikinta tana yafa da wata ƙarama alkyabba irin wadda matan manyan sarakuna ke amfani da ita wajen yin ado. Kafuru ya nutsu wajen duban yarinyar nan da duba irin na ma'abota nazari, ya ganta mai fafaɗar fuska da hanci da wili da idanuwa ma'abota kwarjini ga duk wanda ya dube su. Ga ta da kyan dirin jiki irin wanda yake farauce zuciyar mai bege. Abin kada sauri ayyukan take tsumage bege ta fyaɗe Kafuru ya ji shi a wannan lokaci nan duniya babu wanda yake ƙauna fiye da ita. Kai ma ji shi a halin yanzu ba shi da wani buri da ya wuce a ce wannan yarinya da ya gani ta zama mata gare shi. Ya riƙa yawa zuciyarsa yana cewa yanzu a wannan nahiyar tamu ta Hindu akwai wannan yarinya, amma cikin mutanenmu babu wanda ya taɓa sanar da ni labarinta. Hakika na tabbata mahaifina tun daga haihuwata bai taƙaita wajen kyautata min da jibantar lamuran rayuwata ba, sai da rashin isar da labarin wannan yarinya gare ni. Amma ko zan yi mamaki har a ce mahaifina ya san da wannan yarinya a wannan nahiya tamu, amma tuntuni bai isar da labarin ta gare ni ba, domin ko ya zamo daga al'adarsa isar da kyawawan abubuwa gare ni. Kafuru na maƙi a bayan kantan nan sai ga 'yan matan nan sun gabata zuwa gaban teburin da ya ci abinci sun zauna. Zaman suke da wuya sai ga sun hau buɗe a kusa sun kama zuba abinci suna ci. Kafuru bai gushe ba yana hangen su har sai da suka gama cin abincin nan. Bayan sun gama cin abincin sai ga sun tashi sun nufi ƙofar da suka shigo ɗakin sun fita. Suna fita ya bi su a baya cikin sanda yana kallon su. 'Yan matan nan suka wuce zuwa can cikin gidan, Kafuru na biye da su a baya ba su sani ba, har suka kai cikin wani ƙaton lambu da aka tanade shi a tsakiyar gidan, wanda kuma a tsakiyar lambun an yi wani tafki na linkaya, ruwa na gudana ta ƙarƙashin sa. Ko da zuwan 'yan matan bakin tafkin sai ya gabi daga cikin su sun kama alkyabbar da take jikin ɗayan nan mai sanye da jan tufafi sun cire mata. Suka cire mata duk tufafin da yake jikinta, sannan su ma dukkanin su shidan suka cire nasu suka shiga cikin tafkin nan baki ɗaya da nufin yin linkaya. Haba lokacin da Kafuru ya ga shigar su tafkin nan, a ya ma so ya rasa hankalinsa saboda begen ganin sura da zati da Ubangiji ya lwata yarinyar nan da shi. Nan dai haka Kafuru ya miƙe tsakanin furanni yana hangen 'yan matan nan suna shaƙatawa su da wasan linkaya cikin tafkin nan, har zuwa lokacin da suka gama suka fito suka wuce zuwa wani ɗaki. Jim kaɗan bayan shigar su wannan ɗaki, Kafuru ya laɓaɓo zo ƙofar ɗakin yana leƙawa, ya hango ciki bai ga kowa ba. Ganin haka sai cika da mamaki ya kama ƙofar ɗakin ya buɗe ya shiga, ya ga bai ga kowa cikin ɗakin ba.
Ganin haka sai tsorata ya fito daga cikin ɗakin na guje, bisa tunaninsa cewa 'yan matan na aljanu ne ba mutane bane. Kafuru ya koma cikin hanzari ya bi ta ƙofar da suka shigo wajen, ya koma da nufin ya fice daga cikin gidan. Ya yi ta gewaye cikin gidan, daga nan ya shiga can ya fita can, amma ina, ya rasa ta inda zai bi ya fita daga cikin gidan. Inda anan ya saddaka a zuciyarsa cewa shi fa tasa ta ƙare, ya shiga tarkon aljanu. Yana cikin wannan hali sai ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya. Jin wannan dafa da aka yi masa, ya ajiyar zuciya, ya ja wani goron numfashi, ya juyo a tsorace. Juyowarsa ke da wuya sai suka ido huɗu da yarinyar nan da ya gani, ya ga cewa ita ce dai wannan ta dafa kafaɗar tasa. Duk da haka Kafuru bai samu nutsuwa ba. Yarinyar ta dube shi ta ce, ya Kafuru, ka kwantar da hankalinka, kana cikin amanata, babu wani abu da zai cutar da kai anan. Jin ambaton sunansa da yarinyar ta yi da kuma lafazinta na ba shi tabbacin aminci, sai hankalinsa ya kwanta ya komo cikin hayyacinsa. Bayan da Kafuru ya komo cikin hayyacinsa, sai kuma ya shiga mamakin to ya aka yarinya har ta san sunansa. Ganinsa cikin wannan yanayi sai yarinyar ta ambata gare shi da cewa, kada kai mamaki dan ka ji na ambaci sunanka, domin ku tuna an sanar da ni waye kai, kuma an sanar da ni cewa zaka bakunce mu. Kafuru ya dube ta yace, ke kuwa waye sanar da ke labari na kuma har ya sanar da ke zuwa na nan? Yarinya ta dube shi cikin murmushi tace, ya Kafuru, nan ba wurin zance bane, saboda haka ina nufi gare ka da ka biyo ni a baya mu koma zuwa cikin gida mu zauna tukuna. Da sannan zan sanar da kai yadda aka yi na san dukkan al'amari game da kai. Ba musu Kafuru ya bi ta a baya, suka nufi hanyar koma cikin wani ɗaki da ya baro daga cikin gidan. Hauka wucewar yarinyar nan gaba tana tafiya, Kafuru ya bi ta da kallo, yana ganin yadda gaɓaɓɓen halittunta suke juyawa a duk lokacin da ta motsa. To a wannan lokaci sai da hankalinsa ya so ya gushe saboda kayatuwa da kallanta, har suka shiga cikin ɗakin, inda daga shigar su suka haye kan wasu kujeru da suke jerar ras a cikin ɗakin suka fuskanci juna. Kafuru yana mai kaguwa da ya ji labarin wannan yarinya. Zaman suke da wuya Kafuru ya dubi yarinyar da cewa, yake wannan ma'abociya cikar kyawu da daidaito, mazan na nufi gare ki da ki sanar da ni labarin ki da kuma yadda aka yi har kika san sunana, kuma kika san da zuwa na nan kamar yadda kika ambata min a baya. Yarinya ta dube shi cikin murmushi ta kada ido ta ce, ni sunana Damfala, wanda mahaifina sarkin wani birni ne da ake kiransa da suna Sambul, yana nan kusa da wannan gidan gona nawa. Lokaci zuwa lokaci ina zuwa wannan gona tawa tare da kuyangina ina hutawa. Idan na samu 'yan kwanaki sai na koma gida can wajen mahaifina. Dimfila ta ci gaba da bashi labari da cewa, a shekaran jiya da na zo wannan gona tawa, sai hadimaina daga aljanu da suke gadin wannan gona tawa suka bani labari da cewa ga wani bako nan ya shigo wannan gona taki. Suka sanar da ni sunanka kuma suka shaida min cewa kai dan sarki Furanjib ne, babban sarki a nahiyar Hindu. Da suka gaya min haka sai na buƙaci su barka ka zo, idan ka zo ni da hannuna zan kama ka na tume ka da shigo min gona ta ba tare da neman izini na ba. Haka kwa lamarin ya kasance a lokacin da ka shigo wannan gida nawa na ganka, sai na ganka kyakkyawa wanda kyawun siffarka ya kayatar da ni matuƙa, har na ji na buƙatar na wani tume ka, sai ma kawai begenka da na ji ya ɗan fara zuciyata. To a wannan lokaci sai na wakilta hadimaina da su riƙa maka hidima, wanda kaga abinci yana zuwan maka ba tare da kaga wanda yake kawo maka ba. Haka kuma kai bacci a wani waje ka kuma farka ka ganka a wani waje daban, da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa da ka gani. Haka kuma hadimaina suna sanar da ni dukkan wani lamarinka a lokacin da ka laɓe kana hangen mu muka ci abinci har zuwa lokacin da muka shiga ɗakin nan ka leƙa ka neme mu karasa, duk muna kallon ka. Jin wannan labari nata sai Kafur ya samu nutsuwa a zuciyarsa jin cewa ita ma Dimfila ta kawatu da ganinsa kuma tana begensa. Kafur ya dubi Dimfila ya ce, ya Dimfila, duk da cewa kin zo min da wani lamari mai rikitarwa da tsoratarwa ta hanyar karɓar bakunci na, to amma duk da haka kin cancanci yabo da godiya da gare ni bisa yadda na wanzu ina bako cikin karamci da yawaita hidima gare ni. Sai dai kuma yanzu ina tambaya gare ki, shin ko kin fahimci lamarina daga lokacin da na ganki zuwa yanzu? Dimfila ta amsa masa cikin murmushi da cewa, ya Kafuru, lamarinka na zahiri na fahimce shi, amma ko lamarinka na baɗini, ma'ana abin da yake zuciyarka, Ai sai ka bayyana shi tukuna zan sani. Kafuru ya amsa cikin murmushi da cewa haka ne kam. To a taƙaice dai ina mai bayyana miki cewa ni dai tun lokacin da na fara ganin ki a karan farko, kyawun surarki da daren da Ubangiji ya yalwata ki da shi, tunda suka farauce ni suka kuma farauce zuciyata. Na ji ina matuƙar ƙaunarki. Kin dai taƙaice miki zance ma dai ni yanzu har ma ya zama ba ni da wani buri da ya wuce aure tsakanina da ke. Dan haka yanzu ina nufi gare ki ke ma da ki bayyana min zuciyarki game da wannan lamari da na bayyana shi yanzu a gare ki. Dimfila ta sake duban sa cikin murmushi ta ce, ya Kafuru, ai kamar yadda ka ji zuciyarka tana baka kana da burin ka aure ni, ni ma kamar yadda na ambata maka a baya haka ne. Tun lokacin da na fara ganin ka a lokacin da ka shigo gonan, zuciyata ta tafi akan haka. Ma'ana ni ma kamar kai a halin yanzu ba ni da wani buri da ya wuce na ga ka zama miji gare ni, ni kuma na zama mata gare ka. Kafuru ya matuƙar farin ciki da jin haka. A haka da Dimfila da Kafuru suka ɗauki wani lokaci mai tsawo suna zaune suna hira irin ta ma'abota bege. Hakikanin al'amarin kwa shine ita dai Dimfila da dukkan sauran 'yan matan nan da Kafuru ya gani ba mutane ba ne, aljanu ne. Sun zamo daga cikin hadiman aljanu da malaman nan suka yi dakon su a sana'a akwatin nan da suka yi. Haka kuma sun shirya hakan ne domin su zamo suna ɗebe Kafuru kewa a lokacin zamansa a cikin akwatin nan. Kasancewar wannan aiki da aka ɗora su Dimfila na ɗebe masa kewa, shi yasa suka juye da kamanninsu na ainihi na aljanu suka juye zuwa kamannin mutane, kuma ta ƙawata masa zance. Tun daga wannan lokaci sai zamo daga al'adar Kafuru da Dimfila su zauna su ta hira irin ta masoya da begen juna har zuwa tsawon wasu kwanaki, a inda Kafuru ya buƙaci Dimfila da ta kai shi zuwa can birnin su ta gabatar da shi gaban mahaifinta a shirya magana auren su. A lokacin da Dimfila ta ji wannan buƙata tasa, sai ta sabi yaudara da ƙawata masa zance da cewa, ya masoyi na, kai sani cewa mu baya daga cikin al'adar mu yin aure da wani mutum har sai bayan kun shafe shekaru 3 kuna tare da shi. Bisa ga haka nake ganin kuma ni a matsayina a wajen mutanenmu ba zai yi a kaina sabo wannan al'ada ta mu. Bayan haka kuma iya sani na da mahaifina mutum ne wanda yake mai tsatsauran ra'ayi dangane da abubuwa waɗanda suka shafi al'adarmu. Saboda haka ban yi zaton zai amince ba a yanzu idan na gabatar da kai gare shi da nufin neman aure na. Jin haka Kafuru ya shiru yana tunani yadda har zai iya haƙurin shekaru 3 kafin a ce Dimfila ta zamo mata gare shi. Dimfila ta sake duban sa cikin murmushi ta ce, ya masoyina, kuma na nufi gare ka da kai sani cewa bisa ga al'adarmu neman auren ƴa mace ba abu ne mai sauƙi ga ɗa namiji ba, domin ko iyayen ƴaƴan mata sukan buƙaci sadaki da dukiyar aure waɗanda suna kasancewa ba ƙananan abubuwa suke nema ba, haka kuma ba sa kasancewa abubuwa masu sauƙin samarwa. Jin haka Kafuru ya duba ya zuwa Dimfila da duba irin na ma'abota alwashi ya ce, ya Dimfila, ki sani cewa kin riga kin mamaye wani bigire mai faɗi a birnin zuciyata. Hasali ma an ce kin mallake zuciyarta. Bisa ga hakan kuwa ina mai alwashi da sanan miki cewa da abin da aka buƙata da gare ni a matsayin sadakin aure na da ke, komai rintsi komai wahalarsa komai darajarsa, na mai tabbatar miki da cewa ba zan yi sakaci ko sassauci ba wajen samar da shi. Ina mai tabbatar miki da cewa ko da mulkin mahaifina aka nema a matsayin sadakinki, na lamunce miki cewa mahaifina zai ba da shi har wannan buri na na aure da ke cika. Buri ci gaba da cewa ne miki alwashi da mulkin mahaifina ne bisa sanin matsayina a wajen mahaifin nawa. Mahaifina na kasance ni kaɗai ne gare shi, wanda kuma Ubangiji bai nufe shi da samu na ba har sai da a lokacin da shekaru suka waita gare shi, har ma ya fidda rai da samun haihuwa sannan ya same ni. Wannan dalili ya sa mahaifina tun tasowa ta ba shi da wani buri da ya wuce ya faranta min, ya kyautata min a rayuwata. Kuma ni a iya sani na ban taɓa zuwa da mahaifina wata buƙata tawa ba ba tare da ya biya min ita ba. Jin wannan alwashi na Kafuru, Dimfila ta nuna yanayin farin ciki a fuskarta, ta kuma saɓi kalamai na yabo da nuna ƙaunar da Kafuru ya nuna mata. Wata rana da safe Kafuru ya tashi daga bacci, hadimai suka gabatar masa da abin karya kumallo. Ya kintsa ya fito ta shigifa da suka saba zama da masoyiyarsa Dimfila suna hira. Ya zauna yana sauraron zuwanta. Jim kaɗan sai ga Dimfila ta shigo tare da kuyangin nan nata su shida.
Da shigowarta ta gabata zuwa gaban Kafuru cikin murmushi suka gaisa da gaisuwa irin ta abota soyayya. Ta zauna kusa da shi suka fara hira kamar yadda suka saba. Cikin hirarsa Dimfala ta dubi Kafuru ta ce, ya masoyina, kai sani cewa lokaci ya tsawaita gare ni na zamana a nan. Bisa ga haka ina mai sanar da kai cewa jiya jakadu sun zo gare ni daga mahaifina, sun sanar da ni cewa mahaifina yana buƙatar gani na. Saboda haka ina mai sanar da kai cewa gobe idan gari ya waye zan tafi zuwa can birnin mu kamar yadda mahaifina ya buƙata. Kafuru ya mutuƙar baƙin ciki da jin cewa za su rabu da masoyiyarsa. Hankalin sai tashi bisa rashin sanin irin halin kuncin da zai shiga a sakamakon rabuwa da masoyiyarsa. Kafuru ya duba zuwa Dimfala ya ce, ya masoyiyata, na sani cewa mahaifa suna da matsayi mai girma a wurin 'ya'yansu. Bisa ga haka saba dukkan wani umarni nasu ba zai zama alheri ba ga dukkan ɗa a rayuwa. Ni yanzu ba zan iya neman ki jinkirta daga amsa kiran mahaifinki ba, amma ina nufi gare ki da ki amince na biki mu tafi tare da ke har ki gabatar da ni gun mahaifinki. Dimfala cikin murmushi ta amsa da cewa, ya masoyina, ni ina ganin baya daga dacewar lamari ga 'ya'ya har su zartar da wani hukunci ga kansu ba tare da sun nemi amincewar iyayensu ba. Ma'ana ni ba na gani ya dace na fara kai ka gaban mahaifina a matsayin masoyina mai burin aure na ba tare da na gabatar da isar da labarin ka gare shi ba gabanin zuwanka. Bisa ga wannan ne ina ganin zai fi kyau kai haƙuri har na je na riski mahaifina na isar da labarin ka gare shi, na kuma nemi amincewarsa da ya yarda na gabatar da kai gare shi tukuna. Kafuru bai musunta wannan zance nata ba, ya amince bisa ga hakan. Ala dole ba dan ya so ba, sai dan kawai ba shi da yadda zai bullo wa rushe wannan magana tata bisa kwatanta matsayin mahaifinsa gare shi da kuma yadda ita ma Dimfala za ta bi umarnin mahaifinta kamar yadda ta ambata masa. Nan dai haka suka ci gaba da hira. Wannan rana Kafuru ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya. Gari na wayewa da safe Dimfala da kuyanginta suka yi sallama da Kafuru, suka tafi da nufin komawa birnin mahaifinta, suka bar Kafuru shi kaɗai cikin wannan gona cikin halin kewa da rashin walwala. Yawan yana rayawa a zuciyarsa cewa anya kwa Dimfala za ta dawo ko ba za ta dawo ba. Wani lokacin zuciyarsa takan fi karkata zuwa wasu wasan ba za ta dawo ba, wani lokacin kuma takan karkata zuwa za ta dawo, bisa la'akari da ganin soyayyar da ta gwada masa a lokacin da suke tare. Kafuru yana cikin wannan tunani sai kuma tunanin mahaifinsa ya faɗo masa. Nan take zuciyarsa ta karkata zuwa tunanin mahaifin nasa, kewarsa ta motsa masa cikin zuciyarsa. Wannan lokaci Kafuru ya zumbur ya miƙe ya fito daga cikin gidan gonan nan da nufin ya ba hanyar da ya zo wannan wuri ya koma, ko ya samu hanyar da zai bi ya koma birnin mahaifinsa. Ya ta tafiya yana bin gefen koraman nan da ya biyo, yana mai azama da gaggawa har ya zo bigiran da ya fara ganin kansa. Ko da zuwansa wajen sai ga wata hanya kuma ta bi ta yi arewa. Ganin haka Kafuru bai tsa wani sauraro ba, sai bi wannan hanyar da tunanin cewa ko za ta fitar da shi zuwa inda zai samu wata jama'a da za ta ba shi labarin hanyar da zai bi ya koma zuwa birnin su. Kafuru ya bi wannan hanya ya ta tafiya bai game da kowa ba har zuwa gabanin faduwar rana, inda ya tsaya gindin wata bishiya da nufin zai huta, domin ku a wannan lokaci yana cikin matsanancin halin gajiya, ga yunwa da kishirwa sun baibaye shi. Kafuru na zama a gindin bishiyar nan bai ankara ba kama a mafarki, sai kawai ya ga wasu akusa guda biyu a gabansa da kuma wata 'yar buta ta ruwa. Ko daga na haka sai raya a zuciyarsa da cewa lalle wannan abinci hadimin nan na Dimfala da ta bashi labarin su su suke biye da shi suka kawo masa wannan abincin. Nan take miƙa hannu ya ɗauki butar ruwan nan, ya ji ta jikinta ya ɗau sanyi ƙarau, ya kai bakin sa ya guntsi ruwan ya kurkure bakinsa ya kuma ɗan sha kaɗan. Inda daga baya buɗe akusan nan guda ya iske shi take yake da gurasa, ɗaya kuma tataccen zuma ce a ciki farar saƙa. A banan da ya Kafuru ya cika cikinsa da gurasa ya sha ruwa ya koma gefe guda ya gida da nufin ya ɗan daɗa hutawa. A yau daga kishin gidan nan tasa sai bacci kwashe shi. Lokacin da Kafuru ya farka daga baccinsa sai ya gan shi kwance akan wani gado ma abincin ƙawa da yalwar shimfiɗa. Gana haka ya firgige ya tashi zaune, sai ya fahimci cewa ai gidan gonan nan na Dimfala yake. Ganin haka sai ya faɗa a cikin zuciyarsa cewa wato hadiman nan da Dimfala ta bani labari Su ne suka ɗauko ni suka dawo da ni nan kenan. Bisa ga al'adar gidan da ya santa, ya tashi shiga ɗakin cin abinci, ya iske abinci a shirye bisa tebur, ya zauna kamar yadda ya saba a baya, ya ci abinci, sha daga abubuwan sha da aka gabatar masa. Ya zauna yana 'yan tunanin-tunane cikin zuciyarsa, inda a cikin wannan tunani na sai kudurce a zuciyarsa cewa zai haƙura ya zauna a nan har zuwa lokacin da Dimfila za ta dawo gare shi. In ya so ya buƙace ta da ta umarni ga hadimanta su ɗauke shi su mai da shi zuwa ƙasarsu. Bayan kimanin makonni 3 da yin wannan, wata rana da hantsi Kafur na zaune, sai ga Dimfila da kuyanginta sun dawo. Aiko da hango su, Kafur ya tashi cikin hanzari ya gabata zuwa gaba gare su, yana mai fara'a ya kama hannun Dimfila ya sumbata, ya tare su, ya yi musu marhaban, ya kamo hannunta suka zo suka zauna. Kafur ya duba zuwa Dimfila da duba irin na ma'abota bai ya ce, ya masoyata, kin tsawaita wajen komowa zuwa gare ni, kin bar ni nan cikin halin kewa da zulumin rashin ganinki. Dimfila ta dube shi da duba irin na farauce hankalin mai bege, ta tausasa murya da cewa, ya masoyina, kai sani cewa ni ma ina cikin halin da ka samu kanka, domin ko ni ma na wanzu cikin kewarka da yawaita tunaninka a kowane lokaci. Haka dai ta kyautata zance da ƙawata sautin murya, tana fidda lafazai irin masu sanya zuciya mai sauraro. Kafuru ya kuma duban teciya Dimfila, ma'ana labarin yadda ta kasance tsakaninki da mahaifinki dangane da magana ta. Dimfila cikin murmushi ta ce, ya masoyina, kai sani cewa lokacin da na koma gida muka kaɗe ta ni da mahaifina, na sanar da shi labarinka, haka kuma na bayyana ƙaunata gare ka gabansa, ta yadda har sai da ya fahimci lamarina ya zamo yana mai burin ya ga shin waye wannan da har zuciyarsa tara ta zuwa biyansa. Dimfila ta ci gaba da cewa, mahaifina ya kyautata kalamai gare ka, bayan haka kuma ya shaida min cewa akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin masarautarmu da ta mahaifinka, da haka yana ganin babu wani aiba cikin al'amarin a ce ya aurar da ni gare ka. Kafuru ya matuƙar farin ciki da yin cewa mahaifin Dimfila ya yi na'am da lamarinsa. Nan take ya sako wata waƙa baiti 19 ta bayyana yabo da murna da farin ciki. Bayan da ya gama rera waƙa sai dubi Dimfila ya ce, to yanzu lamari ya rage gare ki ya Dimfila, ma'ana yanzu ina neman izinin ki a duk lokacin da kika tashi koma gida za mu tafi tare, ki gabatar da ni ga mahaifinki. Dimfila cikin murmushi ta amsa da cewa, kada ka damu ya masoyina, na amsa wannan buƙata taka, za mu tafi tare da kai idan lokacin komawar mu gida yayi. Amma abin da ya gudana na daga lamarin sarki Furanjib a daidai wannan lokaci, shekara ta cika, sai aika aka kira masa malaman nan da nufin ya ji ta bakin su dangane da lamarin fitar da ɗansa daga akwatin nan, domin ya kagauta da ya ga ɗan nasa ya fito ya ci gaba da mu'amalarsa ta rayuwa kamar kowa. Bayan da malaman nan suka gabata gaban sarki, dube sai ya ce, ya ku waɗannan malamai ma'abota yawaita taimako a gare ni, ku sani cewa baya kun shigar da ni da sa ɗana cikin akwatin da kuka sana'anta da nufin kuɓutar da shi daga ajalinsa. To yanzu dai kamar yadda kuka gaya min a baya, gashi wannan shekara da kuka gano ita ce ta ajalin nasa ta fita, ni kuma gashi na kagauta daga nan ɗana. To yanzu na neman shawarar ku, shin na iya fito da ɗan nawa a halin yanzu ko ƙwaya? Malaman suka yi wa sarki izini da cewa tun da shekarar da suka gano ajalinsa ta fita, daga yanzu kowane lokaci sarki ya ga dama yana iya fito da ɗan nasa daga akwatin, bisa kasancewar ya riga ya kiyaye daga ajalin nasa. Sarki ya matuƙar farin ciki da jin haka, ya sallama malaman nan suka tafi. A yau daga wannan lokaci bai iya ci gaba da zaman fada ba, daidai da sa'a ɗaya sai da ya tashi koma cikin gida da nufin fito da ɗansa Kafuru daga akwati. Shigarsa ɗakin da akwatin take ke da wuya, ya yi alkyabbar da ke jikinsa ya jefar, ya sunkuya, ya taƙarƙare ja akwati daga ƙarƙashin gado ya buɗe. Buɗewa sake da wuya sai ya Kafuru ya firgije kamar mai farka daga bacci. Ya ji Kafuru yana wasu sambatu da kiran sunan Dimfila, yana cewa, kina ina masoyiya ta Dimfila? Uban ya kama hannunsa ya miƙe tsaye ya fito daga cikin akwatin. Uban ya rungume shi saboda farin cikin ganin ya fito da shi lafiya ƙalau, babu abin da ya same shi. Kafuru ya dubi uban ya ce, ya babana, ina Dimfila? Cikin yanayin mamaki uban ya tambaye shi ya ce, ya ɗana, wace ce kuma Dimfila da kake tambaya ta ita?
Kafuru ya kuma duban uban ya ce, wai ni mafarki nake ne ko a farke nake? Uban ya ce, ya ɗana, a farke kake, gana a gabanka kuma kana gani na. Nan dai Kafuru ya komo cikin hayyacinsa, suka zauna tare da mahaifin nasa, ya kwashe labarin duk abin da ya gudana na dangane da Dimfila da yanayin zamansa a gidan gonarta. Uban ya cika da al'ajabin labarin irin abubuwan da ya ji ɗansa ya bashi labarin su, waɗanda suka faru gare shi a cikin wannan akwati da ya sa shi a ciki. Bayan ya gama ba uban labari, sai shi kuma uban ya kwashe labarin mafarkinsa da shawarar da malamai suka bashi da yin ita wannan akwatin kanta. Da uban ya gama bashi labarin, sai Kafuru ya ce, babana, ina mai sanar da kai cewa ni yanzu a nan duniya ba zan auri wata yarinya ba sai wadda ta zo da siffofi daidai da na ita wannan Dimfila ɗin wacce na gani a cikin wannan akwatin. Dan haka uban ya murmushe ce, ya ɗana, ka kwantar da hankalinka, zan sa ka siffanta kamannin ita wannan Dimfila ɗin da ka gani ga fataken da suke wannan ƙasa tawa, domin ya zamo duk inda suka shiga nan duniya cikin sana'arsu ta fatauci su riƙa nazarin 'yan mata har su gano maka wanda kamanninta suka yi daidai da na ita wannan Dimfila ɗin. Ni kuma ne maka alƙawarin a da take a nan duniya, kuma ko 'yar waye zan nema maka aurenta, ko cikin girma da arziki ko da kaifin takobi, kai ko ta halin kaka zan karɓo maka ita in aura maka ita. Kafuru bai shakku cikin wannan alwashi na mahaifinsa ba, domin ku sau da yawa a baya bai taɓa sakaci da dukkan wata buƙata da ya gabatar masa ba. Ayya, idan Ubangiji ya nufin zartar da wani al'amari sama ko ƙasa nan duniya, kai da ma wasu wurare, in har da akwai, babu wani mahaluki da ya isa ya kare ko ya dakatar da faruwar wannan al'amari. Haka kuma masu magana sun ce kibiya ajali, sulke baya kare ta. Ayyuka suna cikin wannan hira, sarki Furanjib sai kawai jiya ya ɗansa Kafuru ya wata ƙara ya faɗi ƙasa. Cikin hanzari sarki ya miƙe tsaye tallafa ɗan nasa, yana ƙoƙarin ya tambaye shi sababin wannan ƙara da yi. A yau kafin ma ya buɗe baki magana, tun da fara ta cika bakin ɗan nasa. Kankace me wannan tuna Kafuru ya cika. Ko da sarkin ya fahimci ɗan nasa ya mutu, sai rungume shi, hawaye na zuba daga idanuwansa. Yana cikin wannan hali sai ya hangi wani maciji yana jan ciki zai fice daga ɗakin. Aiko daga nan haka sarkin ya zare takobin da ke rataye a kafaɗarsa ya sare kan macijin nan. Sarki Furanjib ya komo gaban gawa ɗansa Kafuru ya zauna ya rinka rusa kuka. Bokari shi mai kare baiwa Maliku Saifu da jama'a su wannan labari da cewa, ya shugaba Maliku Saifu, kaji wannan shine labarin sarki Furanjib da ɗansa Kafuru, wanda ta sababinsa aka samar da wannan akwati da nake maka magana. Jin wannan labari sai Maliku Saifu ya ce, ai lalle ne yanzu kafin jikan nan na ya farka daga bacci sai an je an samu mun wannan akwatin ta sarki Furanjib. To na wannan littafi Hakimai na uku ya zo ƙarshe. Marubucin ya ce mu haɗa littafi na gaba don jin ci gaban wannan labari. To a madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Hakimai na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi, Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, kuma da fatan kun ji daɗin wannan littafi Hakimai da na uku. Ku huta lafiya.